Muna magana ne dangane da abin da ya shafi ilmu ta'arud. Ilmu ta'arud ya zaunu? Na'am. Ilmu ta'arud wanda muka ce ya kamata dukkanin wani ɗan mai tatsi ne ya je ya nemi wannan littafi ya karanta in har zuciyarsa ta bashi ya iya neman gaskiya ɗin. Shine littafin Raudatun Nazir wa Jannatul Munazir. Wannan littafi na da muhimmanci matuƙa sosai. Idan malaman ku sun bar ku kuna iya karatu, to ku gane wannan littafin wanda ya buga shi fa ya girmi kakan kakan mai tatsi ne, tunda shekara kusan 800 da suka gabata bayan ya rayu. Shine Ibnu Qudama al-Maqdisi. A babu samin, babi na takwas, yake cewa fi tartibi al-adilla wa ma'rifati tarjih, yadda ake jeranta abin da ya shafi wato ainihin hujjoji da kuma sanin tarjihi ya ake yin sa a ilimi. Malai ya ce yajibu alal mujtahid, ya zama kafa duk wanda ya gan shi ya ganka, ɗanka ne, kai ka sa masa suna Muhammadu, ka sa masa suna Aliyu, sai ka zo kuma kana zaton anya ba itace ba ne shi, ilimi zai kama, hankali zai kama shi, sai dai a fara tsammanin cewa ko ka buɗe. Wa zanna khilafuhu shakkun, to sai mutum yayi zaton sabanin shakka ne. Fa kaifa yashukku fi ma ya'lam, ta yaya za a yi mutum yayi shakka akan abin da ya san shi? Kaga mutum ka ce doki ne, kaga ba hankali. To kamar misalin fa mai tatsina kenan, suna kallo ga gaskiya nan, su suna magana amma su wasu yadda manzon Allah na magana ba. Misalin fa mai tatsina kenan da yan da aqida mai tatsine. Wai mutum yana Najeriya, ka san mutumin nan akan cewa arne ne, ka san madumarwa arne ne, kowa ya sani arne ne, ya shigo ne addinin musulunci don ya bata addinin nan. Wasu daga cikin kiristocin ma sun yi bayani akan arnancinsa. Daga ciki waɗanda aka yi zama da su lokacin da za a shirya shi akwai Professor Dodo Ojobi, yana raye, ya yi bayani akan bawan Allah akan da shi aka ya zan zaman mitin din da aka yi a lokacin da aka shirya bawan Allah na aka yi zo ya lalata addinin musulunci. Da tamwil ɗinsa da komi da kuɗinsa, kuma kai ka ji a matsayinka na ɗan mai tatsi ne, kana ɗan musulmi, jikan musulmi, amma matsayinka na ɗan mai tatsi ne har a yanzu ka ki bar aƙidar. To me kake nema maka idan ba shaidan ya gama da kai ba? An tsayar da kai da sunan ƙaryan malanta, da sunan ƙaryan malanta an zaunar da kai kana bin mummunar aƙida. Allah ya sawake. Malai ya ce fa in summa yanzuru fi akhbari ahad. Sana mutum a dalilin da yake sa a tunkuɗa magana, kaga an tunkuɗa magana, to shine akwai labari ne na mutum da ya rawaito. In aka samu labari na mutane da yawa, to sai a ajiye a cikin hadisi. Suna cewa hadisi, sai wannan hadisin ya zo ya ce kaza, wancan ya zo ya ce kaza. To ai ilimi ne baku da shi. Idan kaga wannan hadisin ya zo ya ce kaza, wancan ya ce kaza, an ajiye wancan. Dalili shine marawaicin wannan shi shi ɗaya ne. Ga marawaita mutum 10 sun zo a can, sai a ƙyale na mutum ɗaya, sai a ɗauki wani mutawatir. Shine shi yasa hadisan kowanne da yanayinsa. Kamar yanzu hadisi aziz, azizu marwi, azizu marwi isnani aw thalatha, mashhuru marwi fawqa ma salasa. Akwai hadisi aziz, akwai hadisi mashhur. Marawaita mutum biyu ko marawaita mutum uku idan mashhuri ne yayi sama. Yawa. Da hadisi irin su mursal, irin su marfu, wa mursalun minhu sahabiyyu saqat, wa qul garibu ma rawa rawin faqat, wa ma udifa lin nabi al marfu'u, wa ma li tabi'in huwa al maqtu'u. Irin su hadisi mu'an'an, mu'an'anun ka han adi, mu'an'anun ka an sa'idi an karam, wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Duk irin waɗannan fa ilimi ne malam, ba fa jahilci ne kafa su ba. Ka ki yadda da abin da malamai magabata wanda manzon Allah ya addu'a akan za su zo su tabbatar da shi, ka ki yadda da abin da suka zo suka tabbatar, amma kuma ka yadda da abin da arne madumarwa ya tabbatar a cikin addinin ku na mai tatsini. Ka yadda da arne madumarwa, ka ki ka yadda da sabi manzon Allah. Ka yadda da arne madumarwa, ka ki ka yadda da maganar manzon Allah. Ka yadda da arne madumarwa mai tatsini, ka ki ka yadda da wa? Ka ki ka yadda da Imamu Malik, ka ki ka yadda da Imamu Shafi'i, ka ki ka yadda da Imamu Ahmad bin Hanbal, ka ki ka yadda da Ibn Taymiyyah, ka ki ka yadda da Ibn al-Jawzi, ka ki ka yadda da Ibn Kasir, amma kuma ka yadda da arne Ibn Marwa. Ka ki ka yadda da Imamu Suyuti, ka yadda da arne Ibn Marwa, ka yadda da shi. Madumarwa arne, ka yadda da shi, amma ka ki ka yadda da wa? Da manzon Allah, maganarsa da ya faɗa ka ki ka yadda da shi. Ina kake neman gaskiya akan wannan? Ina za ku je yan mai tatsi ne? Me kuke nema? Me kuke nema?
Kafiri? Kafiri shi za ku bi? Arne? Wanda Najeriya ta yadda da arnancinsa a hukumance? Bincike tabbatar da arne ne? Shi ne da muku jagoranci akan addini? Allah ya sawake. Malam ya ce to summa yanzuru ba'da zalika fi qiyasin nusus. Sa'annan mutum zai yi dubi bayan haka akan qiyasin nassi. Fa in ta'ara da qiyasani, idan aka samu qiyasi guda biyu sun ci karo da juna, au khabarani, ko labari guda biyu sun ci karo da juna, au umumani, ko kuma bai ɗaya, abu na bai ɗaya sun ci karo da juna, talabat tarji, to a nan ne ake neman rinjayar da ɗaya. To ga magana akan ilmu ta'arud. Ka ji wannan ka'idan da aka baka? An baka ka'idodin da ya kamata ka fahimci karatun ina ya dosa. To zai bai magana akan mene? Ilmu ta'arud. Ilmu ta'arud ya ce wa alam, ka sani, anna ta'aruda huwa tanaqud. Menene ta'arud? Shine abin da ake nufi da ta'arud shine cin karo da juna. Wala yajuzu zalika fi khabaraini. Baya halatta ka samu cin karo da juna akan labari guda biyu wanda Allah madaukakin sarki zai bayar, bai taɓa yiwa. Li'anna khabar Allah ta'ala, domin labarin da Allah madaukakin sarki ya bayar, Allah ba zai ba da labari yau gobe ka zo ka samu ba haka ba ne. Duk labarin da yake cikin Alkur'ani daga bakar hannasu duka iri dukkan su gaskiya ne kuma ba sa cin karo da juna. Ba za baka labarin Annabi Yusuf a zuwa ce a'a ba shi ba ne, ana nufin Annabi Yunus ne ba, bai yiwuwa. An gane? Wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Zaka duba tarihin Fir'auna, manzon Allah ya taba zuwa Misra? Manzon Allah bai taba zuwa Misra ba, amma kai ba da labarin Fir'auna ƙarƙashin al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal kafirina falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah madaukakin sarki ya ba da labari wa manzon Allah, manzon Allah ya ba da labari akan labarin Fir'auna, tarihinsa da Annabi Musa. Innani ma'akuma asma'u wa ara. Can wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Qala fa'altuha idhan wa ana minal dhalin. Tsakaninsa da Fir'auna, tsakaninsa da wanda ya abin nan ɗinsa cikin mutanen Bani Isra'il, fastaghasahu allazi huwa min shi'ati ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alai qala hadha min amri shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Har zuwa kan falamma an arada an yabdisha billadhi huwa aduwwun lahuma qala ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams in turidu illa an takuna jabbaran fil ard wa ma turidu an takuna minal muslihin. To kaga wannan labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari akan sa, tattare da cewa manzo Allah bai taba zuwa wajen ba. Sai ka zo ka ce labarin da duk manzo Allah ya bayar akan Annabi Musa ba gaskiya ba ne. Kai dan mai tatsi ne, kuma ka ce kai musulmi ne, ka ce wannan aqidan akan musulunci aka kafa ta. Allah ya sawake. Malam ya ce la yakunu kadban, babu yadda za a yi ka taba samun ƙarya a cikin
Mina na kaka waɗi.
Kawai yanzu ka yi abin da za ka yi kawai. Amma 'yan ɓata gari.
Ba ma tura waƙa yanzu. Ba ma tura waƙa.
Ba ka tura waƙa yanzu.
Sule ya sallama.
Wai kai ne haka ban gane ba.
Wannan magana. Fa in wajada zalika fi hukumaini, idan aka samu hukunci kaza ya zo da wani hukunci, wani hukuncin ya zo da wata hukunci, fa in ma ay yakuna ahaduhuma kadban min al-rawi, sai dai ka samu ɗaya daga cikin labarin, ɗaya daga cikin hadisin ƙarya ne na marawaicin hadisi, amma ba manzo Allah ne faɗa ba. Ina fata an gane. Ɗaya daga cikin riwayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba, sai marawaicin, ba fa sahabin ba, sahabi bai taɓa yin ƙarya wa manzon Allah. A ɗaya daga cikin waɗanda suka rawaito hadisin, shi ɗalibin ɗalibin sahabin da aka samu, shi ne ya yi yunƙura ya sa a cikin mene, a cikin hadisin, ko kuma hanyar da ta zo masa shi an yaudare shi aka bashi hadisin, saboda bayan rasuwar manzon Allah an samu khawarij masu ƙarya su ce manzon Allah ya ce, Kuma suna dab da zamanin manzon Allah a lokacin. To hanya ya zo musu, wanda ya faɗi hadisin khawarij ne, shi bai sani ba, sai zo ya faɗa. Idan ya faɗa daga ba sai ya samu manzon Allah bai faɗi maganan ba. Amma babu yanda za a yi manzon Allah ya faɗi magana a nan ya warware a can, baya yiwuwa. Wallahi shi yasa in Maitatsine muke jin tausayin ku. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah.
Ai ko siya wana ko si.
Allah ya ganar da mu gaskiya. Malam ya ce
Ko si ganga.
Aw yumkinul jam'u bainahuma bitanzili ala halaini, ko kuma za a iya hada su hukuncin zaka samu za a iya hada su a yayin da suka zauna abin da ya shafi wato ainihin hukunci guda.
Matsalar ka tsada.
Aw fi zamanaini, ko kuma a yayin da aka samu a zamani guda nawa? Zamani guda biyu. Aw yakunu ahaduhuma mansukhan, ko kuma ɗaya daga cikin hukuncin an shafe shi ne, kai ne baka sani ba. Kamar yanzu Allah madaukakin sarki yayi magana akan cewa cikin suratul Baqara, aya na farko, shafin farko, ya ce: "Wallazina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara." Wacce mijinta ya mutu da ta yi wata 4 da kwana 10. An gane? To can kuma a aya shafi ɗaya zaka karanta baya sai ka zo kai: "Walladhina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila hawli ghayra ikhraj." Wacce mijinta ya mutu za ta zauna tsawon shekara 1 ba tare da ta fita ba. Ya za ka yi?
Amma kuma da kai Kana ta kirarin ta.
Duka kuma ayoyin suna nan. Kuma ayan wata 4 da kwana 10 shi ya fara zuwa, sai ayan wana nawa?
Borno ce.
Sai aya na shekara. In ka ce manzon Allah baya magana, ta ina zaka gane? Kai dan Maitatsine, ta ina zaka gane? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu a wajenka bai kai yayi bayani akan haka ba, sai Maitatsine arne Madumarwa shine zai maka bayani ka yadda akan wannan hukuncin. Madumarwa fa arne ne, ya kamata ku san wannan. Madumarwa arne ne, ka faɗa ma kowa wannan arne ne, ba musulmi ba ne. Wai dan Maitatsine a Najeriya ya ƙi yadda da manzon Allah zai iya yin bayani akan ayan Qur'ani, amma ya yadda Madumarwa arne ya masa bayani akan ayan Alqur'ani ya yadda. Ta ina zaka fayyace wannan ayoyi? Ta wace hanya? Waye zai gaya maka wannan ta fara sauka akan wancan? Wa zai gaya maka? Manzon Allah. In manzon Allah bai faɗa ba, wa zai faɗa? Sahabinsa. To ka ce manzon Allah baya magana kai a wajenka, ka ce sahabin ma baka yarda da shi ba, ka ce Kala Kato ne aka tara cikin Sahihul Bukhari, ka ce maganan kato ne a cikin Sahihul Bukhari, Sahihul Jami, ka ce maganan kato ne. Kai baka yarda da maganan kato ba, kai kuma gaddi mu yarda da maganan ka, kai gaddi mu yarda da maganan ka. Kai ka mai da sahabin manzon Allah kato, ka mai da wa Imamul Bukhari kato, ka mai da Imamu Muslim kato, ka mai da wa, ka mai da abin da ya shafi Imamu Malik shi ma kato ne a wajenka, Imamu Shafi'i kato ne a wajenka, Imamu Ahmad bin Hanbal kato ne a wajenka, Imamu Abu Hanifa kato ne a wajenka. Ka ce duk ba musulman ƙwarai ba ne, kai kaɗai ne musulmi dan Najeriya baki dan Afirka. Su da suke jin kamshin zamanin manzo Allah baka yarda da musuluncin su ba, ka ce sun yaudari addini ne. Kai kuma naka uban bai yaudari addini ba, shi bai yaudari addini ba, dan Maitatsine. Mutanen da suke jin kamshin zamanin manzon Allah sun ba da jininsu da lokacinsu, a cikinsu akwai wanda ko aure bai samu yayi ba saboda yana hidima wa addini. Ya tashi daga nan garin, babu mota, babu jirgi, babu abin da ya shafi, babu kuɗi da wadata irin na yanzu. Ya tashi ya je can a doki, wani sai ya tafiyan wata 6, wani wata 7, wani wata 3, wani wata 4, ya je ya samu hadisi guda ɗaya ko guda biyu ya karɓo su, ya bibiya, ya ƙarar da rayuwarsa wajen bibiya hadisin kar a yi ƙarya wa manzon Allah. Kai kana nan kana shan shayi, Madumar wa arne ya zo ya gaya maka ba haka ba ne, ya ce duk ƙatti ne, kai ka yadda. Yawa, kai ka yadda. Shugabanka Maitatsine arne ya yadda da cewa duk abin da suke cikin Bukhari da Muslim maganganun ƙatti ne. Kai kuma kai maganar da kake kai ba ƙato ba ne, kai mutumin kirki ne mu yadda. Kai ba gaddi ba ne, kai mutumin kirki ne mu yadda. Duk abin da sabon manzala suka faɗa baka yadda da shi ba, duk abin da Imamu Shafi'i ya faɗa baka yadda ba, Imamu Malik baka yadda ba. Kai kuma ka zo ka kafa kujera kana so kai a wannan zamanin, zamanin da take cike da ha'inci, wanda manzo Allah ya faɗa ya ati alan nasi sanawatul khadda'at, zai zo mutane shekarun da yake cike da maha'inta. Kana cikakken maha'inci, kai kuma ka zo kai magana ka kafa kujera mu yadda. Kai malam, wallahi kai yaudari kanka, ka ki yadda da maganganun sahabbai, mu kuma kana so mu yadda da naka.
Mu kake so mu yadda da naka saboda muna jin tsoron ka. Ka gaya mana yaushe wahayi ya sauka ya ce Mai Tatsi ne shine wanda za mu bi. Ha! Ta wace hanya? Ta wace hanya? Dan Mai Tatsi ne, ta wace hanya? Allah ya sawaki. To saboda haka in ka ga baka gane ba, to hukuncin ne aka shafe. Ta ina muka gane an shafe hukuncin? Shine ta fuskan manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi magana kan wancan hukuncin. Wancan hukuncin an shafe ta na shekara guda, an tabbatar da ita da ayan mene? Da ayan wata 4 da kwana 10. Ka dawo cikin suratu Ali Imran. Misali guda biyu za mu bayar saboda lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙarƙashin ayan wallati yatina alfashita min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu alaihinna fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Duk macen da aka kama ta tayi alfasha, aka ce a daure ta a gida ta zauna babu fita har ƙarshen rayuwarta, ko Allah ya sama mata mafita. Yanzu idan aka samu mace ta yi zina, haka ake mata? Me ake mata a shari'ar musulunci? Bulala.
Allah shiga fita.
Ayan da take bayani akan haka tana nan a cikin suratul Nur: Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khuzkum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir wal yashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin.
Gaskiya wannan aikin yana
Allah madaukakin sarki ce da mazinaci da mazinaciya, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ku zane kowanne daga cikin su bulala 100. Wala ta'khuzkum bihima ra'fatun fi dinillah, kada abin da ya shafi wato ainihin tausayi ya kama ku lokacin da kuke dukan su, in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir, in kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe.
Ni kaɗai ne, babu wanda muke aikin yana ɗan wahala ne.
In dai kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, in ana zana mazinaci ba za ka ji tausayin sa ba.
Ko zuwa in an jima ne ba.
Ina fata an gane.
Ai ba za ka samu ba.
Sai ina muka samu mafita? Allah madaukakin sarki, manzo Allah da ruwan nan ayan ta sauka ya ce khuzu anni, khuzu anni, ya ce ku riƙa daga gare ni, ku riƙa daga gare ni, kad ja'ala Allahu lahunna sabila.
Kwana 3.
Allah ya sama musu mafita. Ta ina? Shine yanzu da a daure ta har ƙarshen rayuwanta, an mai da ita mene? An sama mata mafita da kwana nawa? Da bulala nawa? Bulala 100. Dan me ta tsine, dan me ta tsine, dan me ta tsine, dan me ta tsine. Manzon Allah ya ce an samar da mafita, kai ka ce baka yadda ba. To me kake so a maka? Sai ka fita a addinin, ka koma irin dan uwanka, ka koma irin kakanka madumarwa arne, ka koma kawai can, ka koma cikin kristanci kawai, ka koma arne abinka. Amma ta ina za ka iya kare kanka da manzon Allah baya magana? Ta wace hanya? Ta wace hanya? Kenan ta ina ka yada addinin? Allah madaukakin sarki ya samu gani. To wannan shine dan takaitaccen bayani akan annasku. Kuma Qur'ani ya tabbatar da haka. Allah madaukakin sarki ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha lam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki ya ce ka gaya musu kul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Allah ya ce ka gaya musu ni ba ni da ikon in iya mene? In iya shafe wani abu ya kashin kai na sai abin da Allah ya tabbatar. Allah madaukakin sarki sai ya tabbatar da aya, ya tabbatar da abin da yake so, ya shafe abin da yake so. Idan ya tabbatar sai ya mene? Sai ya tabbatar da masu imani akai. Kenan duk wanda bai yarda manzon Allah na magana ba bai da imani. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Haka Allah yake tabbatarwa. To kaga kenan a yayin da ka yadda da abin da manzon Allah ya faɗa, ka tabbatar da abin da manzon Allah ya faɗa, shine kake zama cikakken mai imani, dan mai tatsi ne. Ba za ka zamo cikakken mai imani ba sai ka yadda da abin da manzon Allah yake faɗa. Idan ba haka ba, ka yaudar kanka. Da haka ku gane cewa na masussuka yaudaran ku yake yi, Alkashinawi yaudaran ku yake yi. Ku tsaya ku fahimci Qur'ani, ku gane Qur'ani baya yiwa dole sai an tabbatar da shi da mene? Da hadisai ingantattu. Ilmu ta'arud jahilci ne ke damun ku, ba ku san shi ba. Ba ilimi ne da yan izala suka samar da shi ba yadda kuke tunani. Ilimi ne wanda tun kafin a san za a create din izala akwai shi. Yanzu wannan maganar da muke mai wannan littafin shekaransa 800 da rasuwa. Raudatun Nazir wa Jannatul Munazir, shekara 800. Shekara 800 akwai izala a lokacin?
Wallahi kai ne.
Izala shekaran ta nawa ne duka? Ta kai shekara 50 ne ma?
Wallahi kai ne.
Shekara 50 da shekara 49 take nema
Eh, a Amiru, Amiru ina gajiya?
zuwa 50. Ana ma maganar shekara 800 akwai ilmu ta'arud, ga yanda ake yi, ga yanda ake hadawa, ga yanda idan abin yayi tun daga kan sabon manzo Allah, in wani bai gane wani abu ba, ga yanda sabin da ya fi shi ilimi yake masa bayani, ko sabin da aka yi abin a gaban sa yake bayani.
Kai kuma kana magana kan cewa kai baka yadda ba, sai a maka yaya? Sai ka bar addinin, ka bar addinin. Tunda baka yadda da maganganun addinin ba, sai ka bari. Baka yadda da maganan wanda ya zo da addinin akan na magana ba, sai ka bar addinin, ka haƙura gaba ɗaya, sai ka bari. Amma idan da ka yi musulunci, sai ka haɗa musulunci Qur'ani da hadisi. Ya ayyuhal ladina amanu khulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaytan. Wannan shine fa khutuwati shaytan din. Shi yasa manzon Allah yayi gaskiya. Manzon Allah yayi gaskiya sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah wata rana yana tare da sabansa a ƙarƙashin wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan ayan, sai manzon Allah ya kira sahabbansa ya zaunar da su, sai ya shata layi, yayi wasu layi,
Alhaji Buniya.
yayi dogon layi guda ɗaya. A gefen layi sai wani karkataccen layi ya zana shi, sai wani miƙaƙƙe a gefe.
Wa alaikum salam, yawa Usama.
Sai ya ce musu wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wannan shine wannan daidaitaccen hanyar. Manzo Allah ya ce ku bi shi, kada ku karkace akai. Sai bi kan wannan karkatacce ya ce wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kada ku bi wannan karkataccen hanyar, irin hanyar su Madumarwa bai ta tsine. Fatafarraqa bikum an sabili, sai a raba ku da hanyata. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Allah ya ce wannan da wannan nake muku wasiya domin ku kasance masu jin tsoron Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin wa kadhalika nufassilu al-ayati wa la'allahum yarji'un. Allah ya ce kama haka muke rarrabe ayoyin da hadisai ingantattu, wa la'allahum yarji'una, domin su koma kan abin da yake na ƙwarai. Wa kadhalika nufassilu al-ayat wa litastabina sabilul mujrimin. Allah ya ce kama haka muke rarrabe ayoyin mu da maganganun annabi, wa litastabina sabilul mujrimin, domin maganan hanyar lalatattu ya fito fili ku gani. Kuma mun gani hanyar Madumarwa lalataccen hanya ne. Mu mun gani hanya ce ta barna, hanya ce ta barna. Da haka yan mai tatsi ne, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Madumarwa ba musulmi ba ne, Madumarwa ba musulmi ba ne, Madumarwa ba musulmi ba ne. Yawa, Madumarwa ba musulmi ba ne. In da ku kama addini na musulunci ku kama, ku kyala addinin Mai Tatsi ne, ku kyala addinin Mai Tatsi ne. Kai kana jin sunan ma Mai Tatsi ne, ai ka san sai a hankali. Allah ya sa mu gane. Wani addini ne, wani aƙida ne za a kafa shi a ƙarƙashin wai sai an tunkuɗa magana manzo Allah kafin ka zama cikakke dan addini, dan aƙida? Kun shiga uku, ku da ƴan shi'a kun shiga uku, wala kun shiga uku. Allah ya ganar da ku gaskiya, Allah ya daɗa buɗe zuciyarmu da fahimtar daidai. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce wala ma'rifata bin naskhi. Idan kaga haka, fa in lam yakun al jam'u, in kaga hadisan ba su haɗu ba, to wala ma'rifata lin naskhi, to babu, baka san abin da ya shafi annasku wanda aka shafe ba ne. Rajjahna, to za mu rinjayar da guda ɗaya. Fa akhasna al aqwa fi anfusina, sai mu yi riko da wanda yafi ƙarfi a zuciyarmu, wanda yafi kusa da ayoyin Alqur'ani yafi ƙarfi a zuciyarmu. Ba mu san wanne aka shafe ba, wanne ne ba a shafe ba. Saboda ilimi Allah ya ce wa ma utitu min ilmi illa qalila, ba abin da Allah ya ba mu na ilimi sai dan kadan. Allah ya sa mu gane. Wa yahsulu tarjihu fil akhbari min salasati awjuhin. Ka gane cewa rinjayar da Qur'ani ko hadisi yana zuwa ne da fuskoki guda biyar. Fuska na farko, kasratul ruwati. Idan muka ga wannan ruwayan ya zo da kaza, wancan ya zo da kaza, za mu duba wanne fi yawan marawaita siƙa a ciki kafin tukunna sai mu mene, sai mu rinjayar. Aksar kana aqwa fi nafsi, duk wanda aka samu marawaita cikin sa sun fi yawa, to da aka samu yafi ƙarfi a mene, a cikin zuciya. Wa ab'adu min al-galati, kuma shi yafi nisantan barna. Kaji abu na farko. Saboda haka ne Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa suke faɗa la yurajjahu bihi li'annahu khabarun yata'allaqu bihi al-hukm falam yatarajja bil kasra ka shahadati wal fatawa. Suke cewa sukan rinjayar da abin da yafi yawa, kamar misali a babin shaida da kuma babin fatawa. Malam ya ce qulna ma zakarnahu bi dalili umurun salasa. Abinda muka faɗa a nan yana da dalili ne da abubuwa guda uku. Abu aduha ma zakarnahu min galabati zanni, idan muka samu abin da yafi rinjaya a cikin zuciyarmu, wa taqdimur rajih, kuma muka samu gabatar da abin da yafi rinjayuwa muta'ayyan, wannan abin an ayyana shi, li'annahu aqrabu ila siha, to shi yafi kusa da daidai. Marawaita cikin sa suna da yawa, kuma shi yafi kusa da mene, da ƙarfi akan abin da ya shafi wancan hukunci wanda akwai zato a ciki. To.
Sai mu rinjayar da shi. Me dalili? Yace dalilin kenan haka. Abu na biyu, anna sahabata radiyallahu anhum kanu yarjuna bi kasratil adad. Sahabbai sun kasance idan suka samu marawaicin hadisai mutum 10 a nan, mutum biyu a can, sukan gabatar da mutum 10 na akan mutum nawa? Mutum biyu. Walizalika qawyan nabi sallallahu alaihi wasallam khabara zil yadaini. Kuma wannan sunnan sun samu ne ba wai ya kashin kansu ba, daga wajen manzon Allah suka samu. Lokacin da manzon Allah ya samu rafkanuwa a cikin sallah, da ya juya zil yadaini ya ce masa, manzon Allah, an rage sallan nan fa, ko an rage ta ne? Manzon Allah bai yi amfani da maganar zil yadaini ba sai da ya tambayi wa Abubakar da Umar. Da ya tambayi Abubakar da Umar suka tabbatar da cewa an samu na kaso a sallan, radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yadda, sai manzon Allah ya ƙarfafa zancen. Kaga a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi ya samu ƙarfin an rage ne saboda maganan wa? Abubakar da Umar sun karu akan zilladin, sun zama su nawa? Su uku. Ba wai haka kawai ne da kayi ake yin abun ba malam, da ilimi ne, kuma ilimin sai an samu mamba'i daga wajen manzon Allah, daga wajen manzon Allah. Allah ya samu gane. Shi yasa a lokacin da Abubakar ƙauya khabar Mugira, ya ƙarfafa maganar Mugira akan gadon kaka lokacin da Muhammad bin Maslama ya zo ya faɗa. Wa ƙauya Umar, Umar ya ƙarfafa maganar Mugira aidan fi zil janin bi muwafaqati Muhammad bin Maslama, da maganar Muhammad bin Maslama. Wa ƙauya khabaru Abi Musa, Umar ya ƙarfafa maganar Abu Musa al-Ash'ari fil istizani bi muwafaqati Abi Sa'id. Ya ƙarfafa maganar Abu Musa al-Ash'ari a lokacin da Abi Sa'id al-Khudri ya gaya masa manzo Allah ya ce idan aka yi sallama uku a ƙofar gidan mutum bai fito ba ya tafi. Umar bai san wannan maganar ba. Amma ta ina ya tabbatar da maganan? Da ya samu Abu Musa al-Ash'ari ya ƙara tabbatar da maganar Sa'id, Abi Sa'id al-Khudri, kafin tukunne yadda. To kaga inda ake samun mamba'i na ƙarfafa zance mai yawa akan zancen mutum nawa? Mutum ɗaya. Ilimi ne malam, karatu ne, bincike ne, zama ne gaban malamai, ba zafin kai ne ba da bibiyan kafiri ba. Ba shi ba ne ba.
Kwankwaso.
Allah ya sa mu gane. Batu na biyu, ka'ida na uku shine anna haza adatun nasi fi hirasatihim wa tijaratihim wa suluki tariq, fa innahum inda ta'arud al-asbab al-mukhawwafa yamiluna ila al-aqwa. Idan aka samu hukuncin yana da alaka da maganganun mutane da kasuwancinsu da harkokinsu, sai aka samu wata hukunci ta zo da ta tunkuɗa wannan, to sai a gabatar da mu'amalansu na yau da kullum. Sai aka samu wannan hukuncin ta zo ta tunkuɗa wancan, to za a gabatar da wannan, sai ya samu marawaicin hadisin ne hala hanyar da ta zo masa ba mai kyau ba ne, sai a ajiye a gefe. Ina fata an gane wannan kenan. Dalili na biyu ce an yakuna ahadun riwayaini ahadun rawiyaini ma'arufan bi ziyadati taqayyuzi tayaqquz wa qillatul ghalati. A samu marawaicin hadisan guda biyu sun rawaito hadisin, ɗaya na cin karo da juna, to amma marawaicin hadisi guda ɗaya shi an san shi bayi da galat, iliminsa tabbatacce ne, baya samun cakuɗe ne na ilimi. Fasiqatu bi riwayatihi aksar, ruwayar da yake rawaitowa sun fi yawa, to sai a gabatar da nashi akan wanda ake samun yana cakuɗe ne da yawa. Abu na uku, ay yakuna awra'u wa atqa. Ɗaya daga cikin marawaitan hadisai guda biyu ne sun ci karo da juna, amma ɗaya yafi ɗaya tsoron Allah, sai a ajiye wancan wanda yafi tsoron Allah, sai a ɗauki nashi. An gane? Shi yasa ilmul hadis baya yiwa dole sai kana da ilimi akan sanin mutum, ina ya rayu, su waye malamansa, ya rayuwarsa yake, matansa nawa, me yafi ci da sauransu, da wane ne da wane ne, komai sai ka sani akan sa. Duk fa malamai sun yi wannan, sun sadaukar da rayuwarsu akan wannan. Kai dan mai tatsina ka zo ka ce aikin banza suka yi. Allah ya samu gane. Fa yakunu ashaddu taharruzan min al-kadhib, wanda aka samu baya ƙarya, to shi ake kafi riko da mene? Da hadisin sa. Wa ab'ad min riwayati ma yashukku fi, sai a nisanci riwayan wanda aka rawaito wanda akwai shakka a cikin sa. Sharadi na uku, na huɗu, ay yakuna rawi ahadihima sahibul waqi'a, ya zama wanda ya rawaito hadisin yana nan aka yi abun, wancan kuma shi baya nan aka yi. Nawa za mu ɗauka? Wanda yake nan. Ga ruwayan wanda yake nan aka yi abun, ko kuma abun akan sa ya faru sai ya ba da labari, kai kuma sai ka zo ka ba da labari aka san haka, sai a ajiye naka, sai a ɗauki wa, sai a ɗauki nashi. Wannan ya faru kaman hadisin faqaulu Maimuna, maganar Maimuna da take cewa tazawwajani nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama wa nahnu halalani. Tace manzo Allah ya aure ni a lokacin mun cire ihramin mu, a lokacin mun gama aikin mene? Mun gama aikin haji.
Yuqaddamu ala riwayati Ibn Abbas. Ibn Abbas kuma sai rawaito hadisi ya ce nakahaha wa huwa muhrim. Manzo Allah ya aure ta lokacin yana cikin ihrami. Nawa za a ɗauka? Nata, saboda ita aka aura. Ibn Abbas shi hanyar da abun ya zo masa kenan. Manzo Allah na cikin ihrami wane shi ya aure ta. Ita kuma ta ce manzon Allah ya aure ta bayan ya gama mene? Hajjinsa, ya cire ihraminsa. Nawa za a ɗauka? Nata. Baya gwada Abdullahi ibn Abbas fa wai yayi ƙarya ne, a'a, yadda su wa'annan ƴan mai tatsina suke zata saboda jahilci. A'a, shi Abdullahi ibn Abbas ai a aikin haji ne kawai sai ya gani an yi auren, sai ya zata a lokacin ana mene? Yana cikin ihrami. An fahimta? To ita kuma sai ta ce a'a, an cire ihramin tukunna kafin me an gama aikin, kafin tukunna ka aure ta. Kaga nawa za mu ɗauka? Saboda ita aka aura, ita ta san halin a lokacin, shi kuma fa shi da shi da zauna, shi ya yi amfani da zahiri ne. To sai a gabatar da nata akan wa? Akan nashi. Kuna fahimtar magana? Wannan ilimin fa shine ilimin da ƴan mai tatsina suka rasa, suke ɗaukan kansu a matsayin malamai, suka tara jahili da dakon rawani a gabansu, wai dan ya san Qur'ani ya zamo malami. Dan ka haddace Qur'ani shikenan ka zama malami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ka san Qur'ani, dan ka san Qur'ani, eh, Allah madaukakin sarki ya baka ilimi, amma baya gwada ka zama malami sai ka fahimci addinin. Manzo Allah bai ce dan ka san Qur'ani kai tsaye ka zama malami ba. Me ya ce? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu, wanda Allah ya nufe shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Ku koma ku je ku fahimci addini. Yan mai tatsi ne na masussuka, a je a fahimci addini. Alkashinawi, a je a zauna gaban malamai a fahimci addini. Ba a fahimci addini ba har yanzu, ba fahimta ba. Hadisi marfu'i daga Abdullahi bin Mas'ud yake cewa yaya za ku yi da kanku idan aka wayi gari wata sunna ta shigo cikin ku, idan mutum ya batta sai ya ce ya bar sunna. Daga ciki ya ce iza zahabat fuqa'aukum wa qal iza kasurat qurra'ukum wa qallat fuqa'aukum. Makarantan cikin ku na alqur'ani suka yi yawa, amma wanda zai iya fassara maka aya ɗaya bisa fahimtar manzon Allah aka rasa shi. To ba irin wayannan din ba kenan malam? Irin su kenan, irin su kenan, irin su kenan. Ba a fahimci addini ba, ba a gane komi ba akan hadisan manzo Allah, ba san yadda ake karɓo riwayat ɗin hadisan ba, amma kuma mutum ya zo yana karyatawa. To a nan wajen kaga ba daidai ba ne, yan mai tatsi ne ba daidai ba ne. Ba a taɓa rabuwa da Qur'ani da hadisi, yan mai tatsi ne. Allah madaukakin sarki shi yasa idan ya kawo alkitabu sai ya kawo alhikima. Duk cewa wani wajen alhikima tana ɗaukar ma'anar me? Tana ɗaukar ma'ana na ba alhadis ba. Ma huwa alladhi anzala alayka alkitaba huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Allah yana ko manzo Allah ana saukar masa da Qur'ani da mene? Da hadisi. Allah ya samu dace. To da haka yaya zaka yi da wannan? Ya zaka yi da wannan? Wai shin dan mai tatsi ne? Mutum idan ya tafi aikin haji, ya je zai yi aure, ya ga wanda zai aura. Ya ga wanda zai aura. Ya ga wanda zai aura aikin haji. A ina ka samu inda da ka ce ba zai aure ta ba, ko inda da ka ce zai aure ta cikin ihrami? Ba mutumin da yake cikin ihraminsa ba a daura masa aure. To, dan me ta tsine? A ina aka hana auren? Manzon Allah ne ya hana. Ka ce manzon Allah baya magana. Da Allah dan me ta tsine? A ina ka samu aikin manasikal hajji? Ka je Mina, ka je Muzdalifa, ka kai ziyara kabarin manzon Allah daga Bakara hannasi akwai? Qur'ani kawai ya gaya mana alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil Hajj. Qur'ani ya gaya mana summa afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. Qur'ani ya gaya mana wa yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها. Qur'ani ya gaya mana wannan. Dan Allah dan me ta tsine, a ina manasikul hajji aka samo su, da inda zaka ɗauki mene miƙati? Ka faɗa mana miƙati a cikin Alƙur'ani mai girma inda ake ɗaukar miƙatin ɗan Najeriya, daga ina manzo Allah ya faɗa? Daga ina Allah ya faɗa miƙatin ɗan Najeriya inda zai ɗauka? Daga ina? Dan me ta tsine? Dan me ta tsine?
In fa mutum ya musulunta a hannunka sai ka sa shi yayi wanka na shiga mene? Musulunci. A ina a Alƙur'ani mai girma aka ce a yi wanka na shiga musulunci daga Bakara har Nasi? In ka rushe Qur'ani, in ka rushe hadisan manzon Allah, ka ce baka yarda da su ba. Dan Mai Tatsine, ina zaka samu? Ina zaka samu na shiga musulunci? Dan Mai Tatsi ne, idan mutum ya shiga musulunci an ce ka laƙana masa shaida, kalmar shahada. Dan Allah ka faɗi a ayan Alƙur'ani guda ɗaya inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce in mutum ya zo zai musulunta ka bashi ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Faɗa ɗan Mai Tatsi ne, daga Bakara har Nasi. Tunda ka rushe mene? Qur'ani da ka rushe Qur'ani da hadisi, ka ce Qur'ani ba hadisi, Qur'ani ba ruwansa da hadisi. Ka ce Qur'ani ba ruwansa da hadisi. Ka ce ba ruwansa da hadisi. Dan Mai Tatsi ne? Dan Mai Tatsi ne? Ka fa bar wannan addini Mai Tatsina. Ba fa addini ba ne. Ba addini ba ne. Kafirci ne. Tsantsagwaryanta a cikin sa. Kafirci ne. Ba inda za ka yi karayu babu Qur'ani ka raba shi da hadisi, babu shi. Babu inda za ka yi ka raba Qur'ani da hadisi, ba zai yi ba. Babu inda za ka yi. Dan Mai Tatsi ne, in ka zo ka yi sallah, ka zo ka yi sallah, dan Allah sallan asubahi ka faɗin da aka ce kai raka'a biyu. Azhar ka faɗin da aka ce kai raka'a huɗu. La'asar faɗin da aka ce kai raka'a huɗu. Magariba ka faɗin da aka ce kai raka'a huɗu. Faɗi inda aka ce ka karanta mene? Fatiha kafin ka kawo sura cikin Alkur'ani mai girma. Ka faɗa. Qur'ani ya faɗi faqra'u ma tayassara min alqur'ani ne. Ku karanta abin da ya sauka cikin Alkur'ani. A ina ka samo inda za a ce karanta Fatiha kafin tukuna ka karanta mene? Kafin ka karanta me? Kafin ka karanta ayan Qur'ani. Dan Mai Tatsi ne? Dan Mai Tatsi ne? Kana zaman tahiya, faɗi inda aka ce akwai tahiya Alkur'ani mai girma daga Bakara har Nasi. Dan Mai Tatsi ne? Akwai tahiya? Ina tahiya take? Dan Mai Tatsi ne? Ko baka sallan ne? Ka kawo tahiya a cikin Alkur'ani mai girma, dan Mai Tatsi ne? Dan Mai Tatsi ne? Faɗi inda aka ce ka yi ruku'u a cikin mene? A cikin Alkur'ani mai girma, in kana sallah ka yi ruku'u, dan Mai Tatsi ne? Dan Mai Tatsi ne? Kawo inda aka ce a cikin Alkur'ani mai girma ka faɗi addu'an da za ka yi a cikin mene? In kai ruku'u ka ce subhana rabbiyal azim. Dan Mai Tatsi ne? A Alkur'ani mai girma. Na san ƙaryanka ba zai wuce ka ce Allah ya ce mene? Abin da ya shafi wato ainihin farka umar raki ina kan ruku'u ba. Abu na farko. Abu na biyu, a cikin mene? A cikin ruku'un wasabbih bismi rabbikal azim. To ai Qur'ani kawai ya ce fasabbih bismi rabbikal azim ne. Ka tsarkake Ubangijinka mai girma. Ina aka ce a cikin ruku'u zaka saka? Dan Mai Tatsi ne? Subhana rabbiyal a'la a mene? A sujada. Waye faɗa a saka? Manzon Allah ne. Ka rushe mene? Hadisin. To ka kawo mana, ka ce an ce sabbih isma rabbikal a'la ko? To waye ce a ɗauki sabbi isma rabbikal a'la din, subhana rabbiyal a'la, a sata a mene? A sujada. Waye faɗa? Manzon Allah. Ko ka ce an ce a'a, a ƙarƙashin iza ja nasrullahi wal fatah wa iza ja nasrullahi wal fatah, akan cewa wastaghfirhu, har zuwa kan abin da ya shafi wastaghfirhu, ka ce manzon Allah ya ce subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. To manzon Allah ne ya faɗa, babu shi a cikin ayan Qur'ani. Ka ce baka yarda da maganar manzon Allah ba, ta ina da ka samu? Dan Mai Tatsi ne? In ka gama sallah kana daga hannu kai addu'a. Waye ya ce ka daga hannu kai addu'a a cikin Alqur'ani mai girma daga Bakara har Nasi bayan sallanka? Waye faɗa? Shine ka ce ayan da take cikin Suratul Inshirahi, ko iyakanta kenan ka faɗa. Ka ce Allah madaukakin sarki ya ce abin da ya shafi fa idza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Idan ka gama inda kai sallah ka dukufa domin mene? Girmama Ubangijinka, ya kasance zuwa ga Ubangijinka ke kwadaituwa.
Yana calculation.
To manzo Allah kawai haka Qur'anin ayan ya zo, waye ya ce ga abin da za a faɗa, sai ka dukufa kai shiru kenan.
Tunda manzo Allah ne ya faɗi ga abin da zaka faɗa na addu'o'i. Yace ka karanta ayatul kursiyu, ya ce kai kaza, ya ce kai kaza. Dan Allah dan Maitatsine, daga Bakara har Nasi ka faɗi inda Allah madaukakin sarki ya ce ka karanta ayatul kursiyu da kuke karantawa. Allah ya saukar da ayatul kursiyu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard, har zuwa ƙarshe. Dan Allah dan Maitatsine, ka faɗi inda aka ce ka karanta ayatul kursiyu a matsayin kariya a wajenka. Waye wanda ya faɗi akan ka yi? Manzon Allah. To ka ce ba ka yarda da maganarsa ba, ka ce manzon Allah ba ya magana. To waye ce ka karanta ayatul kursiyu, dan Maitatsine? Waye ce ka karanta ayatul kursiyu? Amanar rasulu da kuke karantawa, ku rubuta ku manna a allunan ku a cikin gidajenku, waye ya ce ku rubuta shi? Kawai suratul baqara ta zo da menene? Da ayatul kursiyu. Amma ka faɗi inda aka ce ka rubuta ayatul kursiyu, ka faɗa a ina? Ka ce baka yarda da maganar manzon Allah ba, manzon Allah bai faɗa ba. To a ina ka samo inda aka ce ka karanta amana, ka rubuta amanar rasulu kamar na jikin gidanka, ka rubuta ayatul kursiyu kamar na a cikin ɗakinka? A ina ka samu? Dan Maitatsine? Irin wa'annan fa hujjojin, dan Maitatsine, sun fi miliyan 10 suna nan muna da su, sun fi miliyan 10 wanda suke ragargaza ka akan baka da hanyar da zaka tunkuɗewa Qur'ani da hadisi. Qur'ani da hadisi. Dan Maitatsine, wanka na mai haida, dan Maitatsine? Matarka ba ta haida ne, Maitatsine? Na musussuka da sauransu. Matanku ba sa haida? Idan suka yi haida ya kuke da su? Kai da kace baka yarda da hadisi ba. Qur'ani ya gaya mana ne wa yas'alunaka lil mahid, sai Allah ya ce qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Qur'ani ya gaya mana suna tambayan ka dangane da al'ada. Sai Allah ya ce qul huwa adhan, ka ce musu datti ne, fa'tazilun nisaa fil mahid, su tubu zuwa ga mataye akan abin da ya shafi al'ada. Fa iza tatahharna, Allah ya ce idan suka tsarkaka, fa'atuhunna min haisu amarakumullah, ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Dan Allah, dan Maitatsine, a nan ma akwai hukunci sama da biyar. Dan Maitatsine? Qur'ani ya ce kawai datti ne haida. Yaya haidan yake? Manzo Allah ce inna damal haidi damun aswadun yu'rafu, ya ce jinin al'ada jini ne wanda yake baki, mata sun san shi, ji manzon Allah. Sai manzo Allah yi magana akan cewa ga alamun da ake ganewa idan ya tsarkaka: fitan qasatul baida, bushewan inda yake zuba jinin. Manzo Allah ya tantance mana tsakanin jinin istihada da jinin al'ada. Dan Allah ka faɗi, jinin istihada akwai shi a Alqur'ani mai girma?
Wa alaikum salam, ya malam.
Dan Maitatsine?
Ya malam. Tashi lafiya.
Jinin al'ada, Qur'ani ya ce ga hukuncin sanan, ga yadda da mace za ta yi wanka idan ta gama jinin al'ada. A ina ka samu wankan mace idan ta yi al'ada? A hadisi. Amma saboda munafunci da kin Allah, ka sa matanka ta yi wanka, me yasa ba za ka je ka afka mata ba kafin ta yi wanka?
Iri ɗaya ce kuma ɗaya ne.
Tunda Qur'ani kawai ya ce ne fa iza tadahharna, in ta tsarkaka. Wani irin tsarki da ka jira? In ya wuce jinin al'ada ya za ka yi? In ya wuce jinin al'ada ya koma jinin istihada ya za ka yi? Dan Maitatsine?
Na ƙara na yi tafiya na dawo.
Ka ce babu hadisi.
Ko in sa mata batir.
Dan Maitatsine? Matan ku ba sa haihuwa ne?
A bani wasu tafi ta.
Ya kuke da damun nifas, jinin haihuwa? Dan Maitatsine? Tun da kake matanka bata taba bari ba?
Wannan Adamu ɗan iska kawai
Dan Maitatsine? Me hukuncin bari, dan Maitatsine, a shari'ar musulunci?
kawo mai wannan kwamfuta
Ka ce baka yarda da hadisi ba.
ya siya.
Dan Maitatsine? Bari a shari'ar musulunci, idan mace ta yi barin ciki, tana da ciki, ta zubar da cikin ya zuba sakamakon ciwo ko kuma faɗuwa ko wani abu, sai cikin ya zube a wata 2 ko a wata 3,
Ok, Pro Adam. Wannan ai ba ƙaramin kwamfuta.
30,000.
Eh?
me hukuncin ta, dan Maitatsine? Tunda baka yarda da hadisi ba, zaka hana ta sallah ne?
8 gig RAM ne fa a kanta.
30.
1 terabyte.
To hukuncinta, in cikin bai kai wata 4 ba, za ta yi sallah, za ta yi azumi, da mufasadin ne. Idan daga wata 4 yayi sama, tana ɗaukan hukunci na menene? Na nifasi.
A'a, kawai ba shi ita aka yi.
An gano haka ne cikin hadisan manzon Allah da bayanan da yayi. Dan Maitatsine? Ka ce baka yarda da wannan ba. Yau idan matanka ta yi bari, to ka san yadda zaka yi da ita. Dan Maitatsine?
Kuma downloading da Allah ne.
Dan Maitatsine? Jinin nifasi fa, ka faɗi daga Bakara har Nasi, a ina Qur'ani ya ce mace mai jinin haihuwa ga hukuncinta?
Wannan wulaƙanta
Ka faɗa damu nifasin, akwai kalmar annifas a Alƙur'ani mai girma?
Daidai da
Daga Bakara hannasi akwai kalmar annifas?
Wannan wulaƙanta kuɗi ne kawai.
Me manzon Allah ya faɗa?
Daidai da ni ne.
Nana Aisha ne ta rawaito matarsa.
Kilint.
Ta ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama waqata lin nufasa'i 40 yawman illa an tara tuhura qabla zalik.
Ka saye ta kawai. Ai ba zai saida ba.
Gaskiya wannan da ne
Manzon Allah ya ce, Nana Aisha ta ce manzon Allah mijinmu ya sanya wa duk matan da ta aihu ta zauna tsawon kwana
Wannan wulaƙanta kwamfuta ne.
Gaskiya ka ba shi shawara ya saida ta daidai daidai.
40 tana jinin nifasi, sai dai idan ta ga tsarki kafin haka. Malaman Malikiya suka kawo mafi yawanci kwana 60.
Eh, wannan ko da a ce cikinta ba normal yake ba, iya kyanta kawai haka a ido
Amma a yau inda za ta yi tsarki za ta yi mene?
Ai ba wai
ido ai ta.
Inda ta aihu yau, gobe ta yi tsarki, shikenan.
ka san
Ba zai saida ba saboda duk yadda ya saye ta haka.
Dan me ta tsine? Dan me ta tsine? Dan Allah, a ina matanka ka samar mata hukunci na nifasi tunda ba ka yarda da hadisin manzon Allah ba?
Ɗan jagwal ne. Zan cusa mai ra'ayin ya sai da ita.
To in zai wannan in zai saida kai man python a saida.
Wai kuna neman gaskiya kuwa? Anya hanyar da kuka ɗauko hanyar da zai bulle da ku ne? Me yasa ba za ku ji tsoron Allah ku kama hanyar Allah ba? Me yasa ba za ku ji tsoron Allah ku kama hadisan manzon Allah da ayoyi yadda kuke da ƙoƙari wajen haddan Alƙur'ani, ku shafe shekara 20 30 kuna haddan Alƙur'ani, amma ya zo kuma Ƙur'anin ya zama hujja a gari a kanku, ya tattara ku, ya yi sanadin
A Bauchi, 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 Bauchi.
Injiniya za ta kai ɗari nawa?
tafiyan ku wuta?
Wannan gaskiyar lamari wannan za ta kai jika da wazobiya.
Me yasa ba za ku yi faɗa wa kanku ba, yan mai tatsi ne? Saboda haka irin waɗannan ayoyin suna nan
Kuma shi 20K ya sayi.
Kuma wannan ma in ba aniya ba ka haɗu da wani, wallahi dubu ɗari biyu sai ka saida ta.
ratata a Alƙur'ani mai girma. In muka ce za mu dinga kawo maka su a ramma, suna nan bila adadin, suna nan bila adadin,
200,000 sai ka saida ta.
A yo ai kai ma yanzu jika da wazo biya ka ce ko?
Eh, na ce in ka haɗu da wani sai saida ma ita naira 200,000 da something.
suna nan bila adadin. Zakka ɗan mai tatsi ne, zakkan shanu ɗan mai tatsi ne, zakkan awaki,
300 ne inda ka jika ɗari.
Ko da sauƙi, ko da 80 ne
ko ba ku fitar da zakka ne?
Yawa.
jika.
Eh, ɗan mai tatsi ne, ba ku fitar da zakka?
Za ka yi jika da wazo kuma 250.
Ku faɗi zakkan shanu nawa ne suke kaiwa a cire, zakkan awaki nawa suke cirewa a cire, ku cire zakkan kuɗi nawa ne nisabi.
Ok, jika da wazo biya. 250. A ai shi in zai saida ta.
Waye magana akan wannan? Qur'ani ya gaya mana alif lam mim dalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin
Eh, kamar irin ba shi
Yawwa, yawwa.
alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك
Aka ba shi 150 ya karɓa.
Shi can kuma
وبالآخرة هم يوقنون. الله يفعل من الذين يؤمنون بالغيب
Kyauta dai ya bashi ko?
A'a, ai yanda abin yake ni ni kwamfuta ma yanzu nake ta.
ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. Allah ya ce kawai suna ba da zakka. Yaya ake cire zakkan?
Wai wani ɗan sanda ne ya saida mai ita naira dubu talatin.
Dan me ta tsine? Nawa ne nisabi? Dan me ta tsine?
To shi ɗan sanda shi ina ne ya same ta? Wai an ba shi ita kyauta. Dama ai haka suke cewa.
Nawa ne nisabi? Dan me ta tsine? Ina nisabin zakka dan me ta tsine? Wa ya faɗa? In ka ce manzon Allah baya magana, in ka ce hadisan manzon Allah babu su, dan me ta tsine ina nisabin zakka?
Ɗan sanda in ya saida ma kayan sata ya za a yi.
Dan me ta tsine awaki nawa ake tarawa a cire zakka a ciki?
Ba shi za a yi ba.
Kuma za a yi ma wani abu.
Dan me ta tsine shanu nawa ake tarawa a cire zakka a ciki? Dan me ta tsine?
Ko akwai wani ɗan garinmu da aka tura daga yawo ya.
Yana ta managara.
Azumi, dan me ta tsine? Azumi dan me ta tsine?
Wa alaikum salam, an tashi lafiya.
Hukuncin azumi, Qur'ani ya ga mana shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Qur'ani ya gaya mana wannan. Dan me tatsi ne? Mutum ne aka samu ba shi da lafiya, kuma rashin lafiyan nan nashi ba a fatan
Kai wannan ma yanzu ba matsala ga.
To injiniya, sojojin da na ga suna ta fita kwanan nan su Navy ne koko?
warkewansa a kusa. Ta ina za ka yi da shi da fatawansa baka yarda da hadisan manzon Allah ba?
Ni wallahi ni yanzu ma game da Najeriya ba ni binciken komai shafi.
Iyakanta ka ce in ce wa alal ladina yutiquna fidyatu ta'amu miskin.
Ai na ga Land Army ai su ne
Ni Navy ne.
Ai shi
suka
A Landa Army ma ba su kai ga hitowa ba.
Yi ai shi ne ce.
azumin
Wannan Navy ne?
Navy ne.
zai iya yin azumin a wasu lokaci, wani lokacin kuma ba zai iya ba.
Wannan ma ya samu kenan Mustapha.
Olami ne ba.
Yaya za ka yi da shi hukuncinsa?
Shi Kirista ma ya fito.
Eh?
Kirista.
Tunda baka yarda da hadisan manzon Allah ba da hukunce hukuncen da malamai suke faɗa ba.
Eh, to ai da NC ɗin shi ya zo nan.
To gaskiya Allah taimake shi.
Wallahi yaro ne, abokinmu ne.
Mace mai ciki da ta aihu
Ya hita ba.
Olami
tana shayarwa,
Amma duk wannan ba zai hana shan wahala ba a gidan soja.
azuminta me hukuncin azuminta? Dan mai tatsi ne?
Wallahi ina ga maka.
Amma zai samu sauƙi.
A shari'a,
Zai samu sauƙi.
Sai da yara ƙasan shi.
a Qur'ani ka samu?
Yawwa.
A Qur'ani ka samu?
Olami D.
To duka waɗannan abubuwa dan mai tatsi ne ka gane cewa fa abubuwa ba
Aƙalla wajen guda 10 aka yi.
Gani ga mai
sa yiwuwa dole sai an haɗa su da me?
Kuran yi wannan karan.
Da Da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ake zaman lafiya. Duk lokacin da ka raba hadisin manzon Allah da Qur'ani, to barna za ka yi.
Ana shiga
Babu inda za ka yi ka samu daidai, ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka muke ba ku shawari, 'yan Maitatsine, ku ji tsoron Allah, ku koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki.
Ya kamata gaskiya zan yi na auren nan sai shekara 2 ka je ka sa kakin soja.
Allah maɗaukakin sarki yana kusa da idan mutum ya yi laifi ya gane laifinsa
Da Awal nan zai je.
A'a, ba Awal ba Awal.
laifi ne, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi abin da ya shafi wato ainihin
Zai je rawan soja. To da soja ba ƙara ya ta gyaran waya ba.
abin da ya shafi tubansa. Don haka Qur'ani bai yiwuwa ka raba shi da me? Da hadisai.
A in ka samu mai ƙwari
Bari mu karanta wannan insha Allah ta'ala sai mu tsaya.
Wallahi soja ni bai taɓa burge ni ba. Saboda soja wahala.
Yace daga cikin hukunci wanda ake samu na hadisi,
zai je ko.
Dire da
lidhalika qaddama akhbaru azwajin nabi fi sihhati sawmi man asbaha junuban. An gabatar da hadisan manzon Allah na matansa wanda suke bayani akan cewa wanda ya wayi gari yana cikin janaba, mutum ne ya wayi gari yana cikin janaba, me hukuncin azumin sa? Dan Maitatsine, kai baka yarda da hadisin manzon Allah ba. Yanzu ka wayi gari kana cikin janaba kuma ka ɗauki azumi, ya zaka yi?
Amma injiniya Kirista ne ai ba a tura shi layi.
Sai ka karya azumin kenan.
Wallahi tura ka layi.
Wa fi wujubi al-ghusli, kuma yaya zaka yi dan Maitatsine da azumin sita Shawwal, ko baka yarda da shi ba ne shi ma?
Sai dai komanda yau. Ka ringa ba da kuɗi.
Dan Maitatsine, ranan Arfa, tsayuwa da ake a ranan Arfa, ka faɗa mana ayan Arfa a mene ayan da ta kawo kalman Arfa a cikin Alkur'ani mai girma?
Kaga su kasa suna can su ba su kai ga hitowa ba inda ya shi kasa.
Kuma ga arfan nan ana yi, kuma kuna zuwa aikin hajjin,
A ni dama abin da ba ni tsakani ga Allah ko sojan zan yi.
Inda ne wa gaskiya
har ku je ku sa haƙorin Makka.
Injiniya.
Ka kawo ayan Arfa, ka tsaya ranan Arfa, ina ayan Arfa take?
Da shi za ka samu kuɗi.
Five ne fa albashin su.
Navy ana samun kuɗi.
To ka samu mutane suna yi, to mutanen da kaga suna yi daga jikin daga maganganun manzo Allah suka ɗauka
A Navy ne suke samun.
Amma yanzu kamun ma ka samu Navy ko injiniya ya ka kashe kuɗi.
suke yi, kuma ka ce baka yarda da su ba. Kenan addinin ya zama addinin munafurci. Abin da aka ga mutane suke yi sai a yi,
Shi da in aka
wanda kuma bai dace da son zuciyanku ba da son zuciyan madumar wa arne, sai ku mene?
rumfa shigowa da kaya.
Sai ku kawar da shi ko?
Na ake samun kuɗi a Navy.
Kun wayi gari kun zama watul alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-gawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas.
Ringa daga can fitar da kai. Nan din naku ka ringa
Dan Maitatsine, kun zama misalin ku kamar misalin karnuka.
ana abun gansu ana business.
Haka Qur'ani ya faɗa. Ku ɗauki abin da kuke so, ku watsar da abin da bai muku ba.
Inda za ka ka zama
Ku je aikin haji a Saudiya ku tsaya ranar Arfa, ba ku da kuma ayan Arfa a Alqur'ani mai girma.
Shi ma can wajen unguwarmu.
Ku zo kuma ku ce mana ku ba ku yarda da hadisan manzon Allah ba.
Shi ɗan da ne amma kuma ya samu kuɗi. Ina ga wani wuri aka kashe gaskiya.
Allah ya sawaki. Kuma hadisin manzon Allah ne ya zo da ranar Arfa.
Ai shi wannan inventory
Yawa, manzon Allah ne ya faɗa kan cewa ranar Arfa asa an yukaffira sanatul madiya wal baqiya.
kasan sojan yaƙi
Wanda bai je ba idan ya azumin ranar Arfa, Allah zai gafarta masa zunubin sa na shekaran da ya gabata da shekaran da zai.
wannan kuɗin ƙwarai suke samu.
Wanda ya tsaya a ranar Arfa kuma Allah ya gafarta masa zunubin sa.
Ina jin bai shekara 2 da
Manzo Allah ne ya faɗa.
Lokacin gida
injiniya bai shekara 2 da fara aikin ba amma yadda
Kana da shi a ayan a cikin Alqur'ani mai girma ne?
amma in ka
Innal ladina qamu yawma Arfa, kana da shi a Alqur'ani?
ya gina ƙaton gida pet house
Kana da shi dan Maitatsine?
An kai sake ne?
ya rihe shi.
Idan
Ko baka yarda da nan arfan ba ne, ka fita a musuluncin kuma.
Ga daman shi ɗan scout ne. Tun a gida.
Allah ya sawake.
Wai ina ɗan scout ɗin mai kusan
Kazalika
Yana nan.
Kai, wai ka san
a Alqur'ani mai girma,
Burtai kenan.
manzo Allah daga Bakara hannasi babu inda Allah madaukakin sarki ce buniyal islamu ala kaza, an gina musulunci akan kaza.
in ya shirya ya sa kaki ya sa kaya ta wallahi ku
Daga Bakara hannasi.
Sai an fashe kusa.
Ko kana da ayan da Allah ya ce innal ladhina banaw, ko kuma ya ayyuhal ladhina amanu nahnu alladhina banaw al-islama ala khamsin.
ko bam ne aka samu. Ka gane har shirya ake in za a ta screening.
Dan Maitatsine, kana da wannan ayan ne?
To in ya je ƙila bai iske can.
Subhanallah. Babu dan Maitatsine. Manzon Allah ne ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawm Ramadan wa hajju baitillah. Musulunci akan wayan abubuwan suka ginu. Dan Maitatsine, kana da ayan da take gwada cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar? Ayan muke buƙata, zahirinta ta zo da kawai innal ladina ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, nahanu alladhina banau islama ala khamsin.
Ɗan gidansu Abba Ibrahim ma ya samu.
Ayan muke buƙata, ba ma bukatan tawili. In kai tawili to zaka koma hadisi kenan.
Tsakani ga Allah ma
In kai tawili zaka koma hadisi. Ayan kawai, zahirin aya da tace mene? Ya ku waɗanda kuka yi imani, mun gina muku musulunci akan abubuwa guda biyar. Yan Maitatsine, ku kawo aya.
wallahi Navy kamar banza samun shi.
Kar ku kawo mana ayan qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bi shay'a wa la yattakiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun.
Yawa ba immigration.
Kar ku kawo mana wannan. Wannan bata ce ya ku waɗanda kuka yi imani mun gina musulunci akan abubuwa guda biyar ba. Ku kawo mana zahirin ayan da ta ce ya ku waɗanda kuka yi imani an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Yan Maitatsine?
Akwai ma
Allah ya shiryar da ku, Allah ya ganar da ku, Allah ya wanke zuciyanku da wahayin da shaidan yake muku. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum fa in ata'tumuhum fa innakum idhan la khasiruna. Idan kuka yi biyayya wa shaidan, kun yi asara. Saboda haka yan mai tatsi ne, ƙalubale akan ku, Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Yan mai tatsi ne, ku gane cewa fa a hukunci an gabatar da hukuncin mutumin da ya wayi gari yana cikin azumi, sai wayi gari a cikin mai janaba, fi wujubil ghusl min iltiqa'il khitanaini bidunil inzali. Manzo Allah ya tabbatar da cewa mutum yayi wanka inda ya sadu da iyalinsa. Da Allah ku kawo mene
Barka mutane aka ai bakin su ai abin da sanya suka haka.
hadisin da ke ku kawo ayar da ta yi magana kan cewa in mutum ya haɗu da iyalinsa yayi wanka.
Amma fa sun kashe Ba dole su kashe kuɗi ba. Inda ba su yi haka ba, ai wani zai samu dama. To ke ina ne aka baka ba?
Kar ku kawo mana ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq.
Ya aka baka dawo ba?
Kar ku kawo in ayar da take cikin suratul Ali Imran,
An gyara.
ya ayyuhal ladina amanu, ya kunna kuka imani, har zuwa kan in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda ala safarin da sauransu. In ba ku da lafiya ko na abu, ku yi amfani da sa'idan tayyib. Ba wannan aya muke so, muna so ku kawo zakirin aya da take magana akan me?
Inda wani zai fito.
Take magana akan cewa idan mutum ya sadu da iyalinsa yayi wanka, kuma wankan yayi wanka, yayi alola, yayi wanka.
Kila ya Tun lokacin
Ku kawo yanda aka yi manzon Allah ya magana akan wankan janaba kai tsaye.
In dai jama'a na zaɓe. Kai shi wannan ma shiga ta wahala ba.
Baka da shi a Alkur'ani mai girma. Ina zaka samu? A maganar manzon Allah, shine hadisi.
Wahalar siyasa.
Shi fa hadisin ba fa komi ba ne, maganar manzon Allah ne ko aikin manzon Allah ko kuma mene, ko kuma abin da aka aikata a gaban manzon Allah ya tabbatar.
Yana can wurin satan man wannan ya ma wannan. Bankiri. Bankiri, bankiri.
Shine fa magana. Yan mai tatsi ne, ba fa wani abu ba ne.
Yana can ya dawo gida.
Allah ya sa ku gane, yan mai tatsi ne. Manzon Allah ya tabbatar da mutum yayi wanka. Manzon Allah ya ce hadisi ingantacce, iza jalasa baina shu'abiha al-arba summa jada faqad wajaba al-ghusl. Manzon Allah ce idan mutum ya hadu da iyalinsa,
Zai yi red.
to wanka ya wajaba akan shi, ko da ko wani abu bai fita a jikinsa ba na ruwa, in dai al'auransa da al'auransa sun haɗu, to a kansa akwai wanka.
To da ya koma next time dan dai bijire ma masarin da yayi, ka gane. Ba wanda bai zagi a ɗan APC
Wannan a hadisi yake. Da Allah ku kawo mana ayan da ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza jalasu baina shu'abi, abin da ya shafi nisa'ikum, fagsilu, kuma gusul din ku je bayan gida, ku je ku yi kaza, ku yi kaza.
Buhari ne kurin yake
Ku kawo. Yan mai tatsi ne, yan mai tatsi ne. Allah ya shirye ku. Allah madaukakin sarki ya wanki zuciyanku da ɗaukan gaskiya.
Kan fi Kuma biyan
Allah madaukakin sarki ya sa ku gane. Da haka ne mu abin da muke faɗa muku shine muna so ne ku gane gaskiya ga inda take domin ku ɗauka.
kaza kaza.
Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Da haka saboda lokaci yayi, ina ga dan ko taɓa littafin Irshadul Fuhul ma ban yi ba.
Ai magana
Wannan mun yi bayani ne kawai a cikin littafi na Raudatun Nazir wa Jannatul Munadir. Akwai bayani zai biyo baya cikin Irshadul Fuhul ila Tahqiqil Haqqi min ilmi usul na babban malami Imamu Shaukani, wanda shi ma kansa ya girmi kakan kakan Madumarwa, ya girmi kakan kakan Madumarwa, Imamu Shaukani. Ballantana kuma ka ɗauko Imamu abin da ya shafi Ibnu Qudama al-Maqdisi, wanda shi uban uban Madumarwa ma ya girme shi. Yawa nan shekara 800 yanzu ake magana da rasuwansa. Kaga ba ta maganar Madumarwa ake yi ba. Yawa, ina fata an gane, ko shekara 900 da wani abu ko wani abu makamancin haka. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane, kuma yan mai tatsi ne, Allah madaukakin sarki ya fahimtar da ku gaskiya. Mu addu'an da muke shine Allah ya shirye ku. Waɗanda suke ƙoƙari a cikin ku wajen yin hidima wa Alkur'ani ba su gane ba, Allah ya wanke zuciyarsu da fahimta. Waɗanda suka ɗauko kwangila na addinin mai tatsi ne don su dawo da ita a Najeriya, Ubangiji Allah madaukakin sarki kafi mu sanin su. Ya Ubangiji Allah, idan masu shirya ne, Allah ka shiryar da su. Idan ba masu shirya ba ne, Allah madaukakin sarki ka isar mana da sharrin suka mana maganin su. Duk wanda yake ƙoƙari ya watsa kan al'ummar musulmi, ya haifar da fitina da yaƙi a cikin al'ummar musulmi, ya Ubangiji Allah kai mana maganin sa. Ya Ubangiji Allah ka ba wa ƙasar mu ta Najeriya zaman lafiya. Ya Ubangiji Allah, ƴan mai tatsina da suke ƙasar da suke garin Katsina suke ta ƙoƙarin gine-gine wajen abin da ya shafi gina addinin su domin su watsa kan al'ummar musulmi, ya Ubangiji Allah ka watsar da su. Ya Ubangiji Allah, idan masu shirya ne, Allah ka shiryar da su. Ya Ubangiji Allah, idan ba masu shirya ba ne, Allah madaukakin sarki ka gwada musu aya cikin ayoyi da za su gane, domin Allah madaukakin sarki ka fahimtar da su. Idan ba masu fahimta ba ne, Allah madaukakin sarki ka watsar da kansu.